إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau yammaci ne na ranar Asabar, 4 ga watan 5 ga watan 11, ma'ana Zulqa'ada kenan, shekara 1443 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, yayi daidai da 4 ga watan 6 shekara 2022. Idan yan uwa basu manta ba, mun fara daura amma ka sami tsaiko na ci gaba da dauran, amma yau Allah ya yarda za mu ci gaba da wannan daura wanda ake yin ta akan littafin Al'urjuzatil Mi'iyya fi zikri hali ashrafil bariya na babban malami Ali bin Ali bin Muhammad bin Abil Izz Al-Hanafi rahimahullahu ta'ala. Karatun da muka da ƙarshe mun tsaya akan, kamar da 'yan uwa suka bayani, mun tsaya akan baiti na 51, wal ghazwatul kubra allati bi badari fi sawmi fi sabi'i ashri shahr. Shine ko ma'ana yaƙin da manzon Allah yayi na Badar wanda take babba, ya zo ne fi sawmi, ma'ana a cikin watan azumi, fi sabi'i ashri shahr, a cikin 13 ga watan shir watan Ramadan din aka yi wannan yaƙi. Mun riga mun na'am 17, sorry, 17 ga wannan watan Ramadan din. Wannan shine baitin da muka tsaya sharhi a kansa, muka yi sharhi muka kammala. Za mu tashi wa wajabat fihi zakatul fitri. Sannan kuma a cikin wannan shekara, kuma a cikin wannan watan aka wajabta zakatul fitri. Wa alaikum salam. Ma'ana zakan fidda kai da muke cewa, ko zakan kono wanda ake yi idan an sha ruwa. Fahimna? Albarna idan ka zara ƙasa ne ko za ka ba shi abin nan idan an kira. Mun fahimta? Saboda haka a wannan shekara kuma a wannan watan aka wajabta zakan fidda kai min ba'di badrin bi layalin ashir, bayan yaƙin Badar babban da aka yi din da kwana nawa? Da kwana 10, darare 10 da suka wuce bayan an yi mai yaƙin Badar, sai aka wajabtar da mai da zakan fidda kai. Muna fahimta? Zakan fidda kai wanda manzo Allah sallallahu yake cewa me ga mutumin da yake da iyali zai fitar da duk wanda yake ƙarƙashinsa, bawa da ɗa, ko ɗa da baiwa, bawa ko ‘ya da baiwa, duka za a fitar musu. Idan mutum da ‘ya'ya guda 100, haka na zai fitar musu idan yana da ya mallaka. Idan ko mutum bai da abin da zai fitar, ko ɗan da ɗaya ke da shi, ta faɗa a kansa. Mun fahimta? Ma'ana a cikin wannan shekara, shekara ta biyu kenan, a wannan shekara aka yaƙin Badar, a cikinta aka wajabta zakan fidda kai. Kuma tsakanin zakan fidda kai da yaƙin Badar kwana 10 ne daidai.
Muna fahimta?
Mala wanda bai fidda ba.
Na'am?
Wanda bai aure ba, shi bai fidda ba ko?
Eh to, ba za a ci wanda bai aure ba zai fitar ba. Idan aka samu mutum bai aure ba amma kuma yana da abin nan, ai ya kamata ya fitar, zai fitar makansa. Zai fitar makansa. An fahimta? Za a iya samu mutum bai da aure kuma yana ciyar da iyalinsa, misali kila ce mamansa da babansa suna ƙarƙashinsa, shi ke da abin nan, kaga zai fitar musu. Mun fahimta?
Shi na matan shi kare ba zai fitar ma matan shi.
Eh, shi da matarsa kawai zai fitar, da nashi na matarsa kawai. Eh. Allah da na'am. Muna tare? Saboda haka duk a cikin wannan shekara aka farlanta wannan. Kamar yadda hadisi aka ruwaito na Ibn Umar radiyallahu anhu yake cewa, ya ce farada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zakatul fitri, manzon sallallahu ya farlanta zakan fidda kai sa'an min tamri, mata za fita da sa'i na dabino. Mun san sa'i ko? Mun san sa'i? Sa'i shine mudu nabi guda huɗu. Mudu nabi, mun san mudu nabi? Mudu nabi ya ka samu mutum madaidaici wanda bai cika faɗin hannu ba kuma bai cika ɗan ƙaramin hannu ba, in ya cika hannuwansa biyu haka, to mudu nabi ɗaya kenan. To sai ayi wannan guda nawa? Guda huɗu. Eh, shi mudu nabi din mantawa na da na zo da shi da kun gani.
Gaskiya.
An fahimta? Da na zo muku da shi kun gani. To shi sa'i ɗaya za a fita, sa'i ɗaya kuma mudu huɗu ne.
Amma ka sa mana abu haka.
Na?
Ka sa abu ban da abinci.
Ban ji ba.
Sai ka sa abu ban da abin yake.
Mene? Mudu? Kana sa ga inda yake? Bari a bana bara gama za ka yi browser ka gani. Za ga inda yake. An fahimta? Insha Allah. Aw sa'in min sha'irin, ko kuma sa'i ɗaya na sha'ir. Alal abdi wal hur, akan me? Bawa da ɗa. Wa zakari wal unsa, da mace da namiji da mace, wa sagir wal kabir, da babbar yaro, min al muslimin, daga cikin musulmai. Amara biha an tu'adda qabla khurujin nasi ila salah. Mun sallah ya umarni ce a fitar da wannan zakka kafin mutane su fita zuwa sallar idi, saboda waɗanda suke da rauni cikin musulmai wanda ba su da abincin da za su ci, in an fitar an ba su, kaga sun sami abin da za su ci. Kaga za su tafi idi a dawo kuma ana ce yanzu ma me ya za a yi, kaga ba farin ciki. Wannan shi dalili sa manzon Allah ya bana. To a lokacin wajibi ce, wajiba ce a fitar da ita. Mun fahimta? Na'am. Akwai kuma wani hadisi shi ma dai na Ibn Abbas ya ce farada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zakatul fitri ko tukhratan lis-sa'imi, ma'ana saboda zamo tsarki ne game azumi, min al-lagwi wa rafi, game ga yasassu maganganun da yayi a lokacin da yake azumi, ma'ana ya irin abin da zai rage mai darajar azumin sa, bai sami complete na azumi ba, to in ya fitar da shi to zai sami shi ya zama mashi cikin gurbi wannan abu. Mun fahimta? Wa tu'matan lil masakin, kuma shi wannan abinci ne na miskinai. Man addaha qabla salati, duk wanda ya ba da ta kafa fita sallah, fa hiya zakatu maqbulatun, to ta zama zakka wanda take karbiya. Wa man addaha ba'da salati, wanda kuma ya ba da ta bayan an je sallah, to fa hiya sadaqatun min sadaqat, ta zama sadaka daga cikin sadaka. Mun fahimta? Kenan ana son mutum ya ba da ita kafin sallah ne. Yasa wasu suna ba da ma kafin sallah da kwana ɗaya, wasu ma kafin sallah da kwana biyu, wasu ma kafin sallah da kwana uku. Saboda kaga yanzu in ka ɗauka ka bashi, ya sai eh to yanzu garanti akwai abincin da za ci ranar sallah. Kaga yanzu me zai fatin kuma? Shi ma zai fatin nama, tunda shi ba fara zakka. Mun fahimta? Amma in ya zamo kila bai san halin da za a sami kansa ranar sallah ba, kaga kila zai dan so dan abinci kaɗan, kun naman dan kaɗan. Amma aka ba da shi da wuri, ya san garanti akwai abinci, kaga zai me? Ya shiga cikin jeren giyan samun nama. Mun fahimta? To shi ake sa a ba da shi da wuri, ake sa dinga ba da shi da wuri. In ma mutum ya ba da, ya ga cewa yana da dukiya shi ma sha Allah alhamdulillah, bayan ya fitar da zakka sai kuma ya me? Kuma diba ya ga wasu kuma talakawan a ba su kyauta, kyautan kuɗi ne ko na abu na, saboda ana buƙata. Wani kila abin da yake so ya mallaka a ciki shine abin da ya shafi tufafi da zai ɗinka, saboda kila Ɗinka kaya ba maza, ok, bai ɗinka kaya ba shekarkaru da suka wuce, kayansa in zai je idi wani zai dinga ganin kai kan ba ran sallah ba. To kaga wannan ya kamata a samu shi da mai kayan da zai sa. Mun fahimta? Allah ya taimake mu. Sai ce wa fi zakatil mali khulfun fadari wa mata tibnatu nabiyil barri. Yake cewa wa fi zakatil mali, shi a cikin zakka na dukiya, ba na zakan wajiba kenan, ita zakka wanda take cikin arkanul islam din, a kanta khulfun akwai saɓani. Fadri ya ce ka san da wannan. Sannan kuma wa mata tibnatul nabiyil barri, ƴaƴar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, albar ma'ana mai da'a, ta rasu duka dai a wannan shekara. Ita wannan zakatu, zakka wannan muka sani ta dukiya, ta wannan an yi saɓani, amma a taƙaice malamai suka ce tana da matakai guda uku. Wasu malamai suka ce tana da matakai guda uku. Mataki na farko suka ce wujubuha lakin ala sabilil itlaq wal insanu ma wajaba alaihi shay'un muayyan. Mataki na farko, Allah ya wajabta ta cewa ya wajaba fitar da zakka, amma ba a ce ga adadin kuɗin da zaka mallaka fitar da zakka ba, ga adadin abin da zaka fitar da zakkan ba. Wannan shine mataki na farko ne malamai suka ce. Mataki na biyu kuma marhalatu thaniya suka ce alwujubu bi hadha at-taqdir wa at-ta'yin al-mawjud al'an, lakin biduni an yab'atha an-nabiy min biduni an yab'atha an-nasu liqabdiha min ashabiha, wa hadha kana fi sanati ath-thaniya min al-hijra. Mataki na farko shine an wajabta, an yanke duk abin da mutum ya mallaka, abin zai fitar duka an yanke, amma kuma zala bai ce ku je ku karɓo zakan ba ga masu shi ba. Wani shi na cikin mai shekara ta biyu kamar yadda muka abana shi wancan malamai suka ce tun Makka aka yi wancan mataki na farko. Wannan kuma shekara ta biyu da muke magana yanzu, wanda malam shi ne mana ishara, kaga yana magana cikin matsalolin abubuwan da suka faru a shekara ta biyu ne. To shi yasa ma shi ma nan ya ce to wannan shine mataki na biyu din. Mataki na uku kuma, mataki na uku malamai suka ce shine anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sara yursilu ko sa'atu liqabdiha min ahliha, wa hadha kana fi sanati tasi'ati min al-hijra. Shekaran da kuma Rasul ya fara aika mutane cewa aje a karbo zakka. Malamai suka ce wannan ta kuma faru ne a shekara 9 bayan hijira, ma'ana kafin manzon sallallahu ya rasu da shekara 1. Mun fahimci wannan? Wannan abin da malamai suka ko mu ce wasu daga cikin malamai suka nakalto mana kenan. Wannan shine magana da Sheikh Salih bin Uthaymeen yayi a cikin littafin Fathu Dhul Jalali wal Ikram bi sharhi Bulughul Maram. Mun fahimci wannan? Haka malam Sheikh Salih bin Uthaymeen ya kawo a cikin. Mun fahimta? To a cikin wannan shekaran ne ayyan manzo Allah ta rasu, wace ce? Sai ce Ruqayyatun qabla ruju'i safari. Ruqayya ta rasu kafin dawowa daga tafiya. Tafiya me? Tafiyan yaƙin Badar da aka yi. Mun fahimta? Zaujatu Uthmana wa ursu tuhuri Fatimatin ala Ali al-Qadri wa aslama al-Abbas ba'da al-asr. To kila wani zai tambaya wace ce to Ruqayya nan, sai ce matan zaujatu Uthmana, matan Uthman bin Affan, matan Uthman bin Affan wa ursu tuhuri Fatima, ga kuma kaman ka ce amarya tsarkakakkiya ko amarci tsarkakakke ita ce Fatima. Ma'ana amarya tsarkakakkiya ita ce Fatima ala Ali al-Qadri, wanda aka aurar da ita akan Ali mai daraja. Wa aslama al-Abbas ba'da al-asr, shi kuma Abbas ya musulunta bayan da an kama shi. Kun sa yaƙin Badar ya zo cikin mushrikai, shi ma lokacin da musulunta ba, ya zo aka yaƙi da su, kuma daga cikin aka kama shi ma daga cikin musulmai suka kama amma ɗan fursunonin yaƙi, mun ji a cikin yaƙin Badar. Mun fahimta? To bayan an kama shi din sai kuma ya musulunta. Mun fahimta? To ita wannan Ruqayya bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam radiyallahu anha, lokacin da aka tafi yaƙin Badar ba ta da lafiya. Manzo Allah sai ya ce ma Uthman radiyallahu anhu ka kula da ita. Yasa bai yaƙin Badar ba. Uthman bai yaƙin Badar ba. Yasa muka ce a cikin karatu na bayan muka ce dole mu zo mu bayanin wannan, saboda ka san dan Shi'a Yadda ke jin kin jinin Usman bin Affan da Aliyu da Abu da Abubakar da Umar radiyallahu anhum ajma'in. To da wannan zaka ji a ce maka to ai falalan da aka samu a Badar Usman na ciki, ya ce maka kaga na farko ne ba a yi bai'a da shi ba, sannan kuma bai jakin Badar ba. An fahimta? To duk baka san dalilan ba sai ka dai shi ya kawo maka shakka akan Usman bin Affan radiyallahu anhu. To su kuma wannan gwalagwalan mutane ne wanda duniya ba taɓa yin irin su ba bayan annabawa. Mun fahimta? To dole yan kiyaye haƙƙin su. Wancan lokacin manzala ne aika shi, ko ba ka ba? Ya aika shi lokacin aka yi bai'a, aka yi manzala mubaya'a ƙarƙashin bishiya baya nan, manzala ya aike shi. Kuma shi yasa manzala ɗaga hannunsa mai albarka, hannun da ya fi da kowa cikin suka baya, ya ce ga na Usman nan. An fahimta? Ya ɗora a hannunsa a maimakon na Usman. Kaga waye bai'a da hannu mafi farala kenan? Usman radiyallahu anhu. Shi ma wannan da zai tafi ce ka kula da ita, ya ba Usman wasiyan cewa kula da matarsa. To kuma Allah ya sa ta rasu kafin manzo Allah ya dawo. Mun fahimta? Ta rasu har aka binne ta ma kafin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo Madina bayan yaƙin da aka yi na Badar. Mun fahimta? Haka zo aka bashi labari, kamar yadda Abdullahi bin Abbas ya rawaito cewa aka bashi labari cewa gashi Ruqayya ta rasu har ma an binne ta. Sai ce alhamdulillahi, alhamdulillahi, dafnul banati minal makarimat, minal mukrimat. Sai ce ai minal khisal allati yukrimu Allah ta'ala biha aba'uhunna. Mana manzala ya godiya akan cewa ya gode ma Allah da Allah ya sa an turbuɗe ‘ya'yansa lokacin da ke samun daraja, karama daga Allah. Mana darajar musulunci na ƙara haɓakuwa, ‘ya'yan suke rasuwa. Mun fahimta? Yawwa. Yanzu Usman radiyallahu anhu matarsa ta rasu, kuma gashi an aurar da Fatima zuwa ga Ali. Wani abu nake son mu fahimta, za ku iya ganin ke da maganar da malamai suke cewa Fatima tana gaba da Ummu Kulthum, ko da wannan kenan zai iya bayyana maka. Ko da ke shi auren Ali bin Abi Talib ba za a daura shi akan wannan ba, saboda ko wani dalili za mu bar mu karanta wani dalili ku ji. Hadisi ya zo wanda Imam Tabarani ya fitar da shi al-Mu'jam a cikin Mu'jamul Kabir, sannan Haythami ma ya fitar da shi a cikin Majma'uz Zawaid. Ya rawaito hadisi cewa hadisi daga Abdullahi bin Mas'ud yake cewa na ji manzo Allah sallallahu alaihi yana faɗi fi gazwati Tabuk, lokacin aka yaƙin Tabuka, min ya kula yana cewa wa nahnu Nasiru ma'ahu, lokacin na tafiya tare da manzo Allah sai muka je yana cewa inna Allah amarani an uzawwija Fatimata min Aliyin fa fa'altu. Allah ya umurce ni in aura ma Aliyu da Fatima kuma na aikata. Kaga kenan Allah ya umma Aliyu wa Fatima kenan. To kaga saboda haka kaga maganar da nake son kawo maganar cewa tun an fara auren da ita kila tana sama da wa da Ummu Kulsum, kaga ba zai zama hujja ba. Tunda me? Tunda ai Allah ya ce auren masa kuma sai aikata. Mun fahimta? Na'am. Kamar yadda malaman tarihi suka kawo cewa an yi auren nan lokacin Aliyu radiyallahu anhu, ita Fatima tana shekara 15. Fatima radiyallahu anha tana shekara 15, shi kuma Aliyu ya girme ta da shekara 6. In aka hada nawa kenan? 21. An yi auren Aliyu bin Abi Talib da shekara nawa? 21. Waye ware shi a cikin ku? Kai? Shekaran ka 21? Duk waɗannan abubuwan da za ka gani, abubuwan da sun fi daɗi a da, kaga ko kawai da ana ɗabbaka wannan, mu kawai kuma da ana ɗabbaka wannan. Za ga yaro ɗan shekara 20 an mai aure, 21, 22, 25, duka za ga ana ma yaro aure irin wannan. Amma yanzu boko ya zo sai a ce me? A ce in ba gida ba a kaza ba aure. Ko da shekarun nan ko sun kai 60, kashe shi aka yi. Saboda lokacin da mutum ya kai shekara 60 ya yi aure, to ko ya sami yara a cikin sauƙi, To yaran nan ba zai more su ba. Me ma'ana ba zai more su ba? Ba za su kai matakin za su girma a zama su suke ɗaukar nawansa lafiya lawa. Amma wani kamar auren shekara 21, to in Allah da Allah ya bashi yara, kafin ya tsufa har sun girma sun zama su ma magidanta su ma. Shi ke ya gama tun yana matashi sai gama har ya fara hutawa. Mun fahimci wannan? Yawwa. To saboda haka wannan shine abin da malaman tarihi suka bijiro mana da shi, kamar Ibn Kasir a cikin Bidaya wa Nihaya ya kawo wannan mujalladi na 6. Sannan da aka zo auren, manzo Allah sai ya ce mashi ka bata wani abu, ma'ana ya bata wani abu na sadaki kenan ko? Sai Ali ibn Abi Talib ya ce banda komai fa. An fahimta, banda komai. Sai ce masa aina dir'uka al-khatamiyya, al-hatamiyya, ina dir'inka, ma'ana ina sarkanka na yaƙi, ina riganka ta yaƙin nan wanda aka samo daga Hatam, Hatam bin Mahari, wani mutum ne wanda suke sana'anta rigan yaƙi. To sai aka rigan da aka shi sana'anta ko su suka sana'anta, sai a ce mata dir'ul hadamiyya, ma'ana dir'i wanda Hatam ya sana'anta. To ya ce mashi ina dir'inka da Hatam ya sana'anta ta, ka bata shi. An fahimta? Yawwa. Saboda haka shi sadaki in muka kalla, kasan wannan zamani sai a ce maka wai sadaki yayi bala'in tsada, saboda ya kaga manzo Allah ya bar sadaki matansa, amma shi zai ba da fa, shi ne ya ce zai ba da haka, ba an ce dole ya ba da ba. An fahimta? Yawwa. Shi sake son mutum idan zai ba da sadaki a bar shi gwargwadon karfinsa. Mun fahimta? Gwargwadon karfinsa. Babu laifi, kana da kuɗi, kana da dukiya, masha Allah, matan za ka aura talakawa ne, ko ka ciro 500,000 ka ce gashi nan, ka ba su ma kyauta ne wannan kawai sai hidima. Ta kuma ka ciro mata 300,000 ka ce wannan na sadakinta ne, shi kenan. Wannan kai abin da ya dace. Misali kana da kuɗi kenan, saboda me? Saboda ayyan sun zama yan uwanka, in dai sun baka aurenta, iyayenta sun zama iyayenka, ko ba haka ba? Saboda haka ba a son ana tsanantawa. In aka tsananta to shine Allah ke cire albarka na aure. Mun fahimta? To kun ga dai Fatima, yadda ba za ta yin irin ta ba, ko za ta bai? Da kun je ina ka zo aurenta, ka ba ta wani abu, ce ban da komai. Allahu akbar. Mun fahimta? Wannan kuma atharin wanda na karanto yanzu, shi kuma Abu Dawud ya fita da shi a cikin Sunan, Kitabun Nikah, babu fi rajul yadkhulu bi imra'atihi qabla an yan menene. To abin ya goge. Malamai kuma suka ce isnadin sa sahih. Mun fahimta? To wannan shine ne Abu Dawud ya fita da wannan hadisin na cewa ka bata wani abu da ya ce bai da komai. To sai malai ya ci gaba, ya ce wa qainuqa'u gazuhum fil ithri wa ba'da dhaha yawm 'eid an-nahri. Sannan yaƙi na Qainuqa, mun san cewa Yahudawa kashi uku ne ko a Madina. Akwai, na'am, na fasara shi ai. Mun fasara cewa Abbas ya musulunta bayan an kama shi daga cikin fursunonin yaƙi. Right? A sa yaƙin Badar an kama shi lokacin bai musulunta ba. Da ya zo yaƙi da musulun da kafirai, da kuma da aka yi galaba a kansu, yana daga cikin wani aka kama, aka tafi da su a kan fursunonin yaƙi. Daga baya kuma ya musulunta. Shine Abbas ya musulunta bayan an kama shi fursunan yaƙi, shine asiri ɗin. Mun fahimta? Na'am. To sai malai ya ce wa Qainuqa gazuhum fil ithri. Su kuma yaƙin Qainuqa ya kasance bayan ithir. Ithir shine mai ma bin sawu, bayan manzala ya biyo sawunsa na zuwa yaƙin Badar kenan. Ma'ana wani malaki nufi, ma'ana yaƙin Qainuqa ya kasance bayan manzala ya dawo daga yaƙin Badar, shine ma'anan fil ithri, ma'ana bayan ya biyo sawunsa ya dawo gida kenan. Wa ba'da dhaha yawm eid an-nahr, bayan me an yi yanka na babban na layya muke cewa na layya.
Yawmu idin nahari, yaƙi a banan ranar idi na layya, na yanka, babban sallah muke cewa ko. To a wannan shekaran duka aka yi waɗannan, an yi yaƙi na mai Kainuka, to bayansa sai kuma aka yi mai idi na babban sallah. Wannan shine farkon idin da manzo Allah yi sallallahu alaihi wasallam a ina? A Madina. Muna tare jama'a? Yawa. Wannan shine farkon idin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Wa huwa awwal idin adha ra'ahu almuslimun. Wannan shine farkon abin da manzo sallallahu alaihi wasallam yayi na idi wanda musulmai suka gani. Muna tare? Duka a cikin shekara na biyu aka yaƙin Kainuka. Su wannan Kainuka Yahudawa ne wanda mun san cewa kamar na fara bayani da zun malam Binji ya yanke ni. Akwai Yahudawan Kainuka, akwai Yahudawan Banin Nadir, akwai Yahudawan Banu Quraiza. Wannan dukkan su Yahudawa ne da suke ina? Suke a Madina. To su wannan Kainuka, sababin yaƙin su Yahudawa bayan manzon ya dawo daga yaƙin Badar, sai suka ci gaba, mun kira mun kare kai, suka ci gaba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bakin ciki saboda ya dawo da ganima na yaƙin Badar da ya je, suka ci gaba da mai bakin ciki. To daga cikin abubuwan da suka yi waɗannan mutanen, wata mata musulma ta je ta kasuwa na waɗannan Yahudawan, ta je ta biya bukatanta a kasuwa, ana ta yi sayayyanta da sauran abubuwan da za ta yi a kasuwa. To ta zukuna sai wani bai wuri ya zo ya taka mata abin da ta yafa a jikinta. Lokacin za ta miƙe kawai sai dai abin ya zubi akan mai akan kafansa. Ita kuma ta yi ƙara saboda me? Saboda abin da aka yi mata na jin kunya, mana ta ji kunya abin da ya faru. Saboda haka manzo Allah ya umarni da me? Da kashe wannan bai Yahudan. Bari mu dan karanto abin din. Ke ruwa ne? To dama asali manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi masu, sun yi alƙawari da manzo Allah, su waɗannan Kainuka din an yi alƙawari da su da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wancan daga cikin abin da shi wancan karkataccen yake cewa ai shi ma manzo Allah yayi ne, yayi interfaith kenan. Wancan karkataccen yana daga cikin abin da yake ishara akai. Manzo Allah ya zo alƙawari su ne cewa ba za su yaƙe ba, za mu yaƙe ku ba, ba za mu taimaka yaƙe ku ba, kuma ku taimaka yaƙe mu. Wannan an yi interfaith ne. Ka taɓa ganin wani bai wuri ya zaro mai manzo Allah ya ce don mun zama ɗaya? Ina an fahimta. To wannan Kainuka din sai suka warware alƙawarin bayan sun yi wannan, sun nuna manzo Allah sallallahu alaihi adawa ko kuma nuna rashin jin daɗin su saboda manzo Allah ya je ya yaƙi na Badar kuma ya samu nasara. To da ƙarshe sai suka zo suka warware naqadu ma bainahum wa bainahu, suka warware alƙawar da ke tsakaninsu da shi. Fa bainama hum ala adawatihim, lokacin suna kan adawansu wa kufrihim da kafircin su, iz ja'at imra'atun muslima, shine abin da nake dan kawo alazum, bar mu dan karanto saboda abin ya fito da kyau. Ila suqi Bani Qainuqa, sai wata musulma ta zo a wajen anan kasuwan Banu Qainuqa, fajalasat inda sa'irin li ajali khuliyin laha, faja'a rajulun minhum fakhalla dir'aha ila zahriha wa hiya la tash'uru, falamma qamat badat awratuha fadhahiku minha, faqama ilayhi rajulun min almuslimin faqatalahu. Wannan bayahudan da ya zo ya taka mata wannan abin da ta sa mayafinta, tana tashi kawai sai jikinta ya bayyana. Daga nan ta yi ƙara, wani musulmi ko a nan take ji haushi kawai ya kashe wannan bayahudan. Mun fahimta? Wa nabadul ahad, Ila Rasulullahi sallam wa tahassanu fi husunihim wa gazahum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Daga nan ko suka watsar da alƙawarin suka da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka shiga cikin ganuwansu. Suna da ganuwa Madina suke, amma suna da ganuwa nasu na kansu. Kun san ganuwa ko? Mun san ganuwa? Mun ji ka san ganuwa? Yanzu bai san ganuwa ba. Dai mana bayanin ganuwa.
Ƙasa ake gina, musamman ƙasa a wani nan tsawo inda yanzu.
Ko dai ƙasa ko gini.
Ko gini, wani mutum gina sadaka.
Yawa.
Irin wadda rami take sai da ta yi
Na Ahzab.
Wanda aka yi.
Kamar wannan wanda aka yi na Ahzab.
Na'am, yawa, Gazwatul Ahzab. Kaga ganuwa kai aka gina rami ƙasan aka abin nan haka.
Kamar irin ramin da aka yi ɗan iya ɗan can.
Yawa, shi ma zama ganuwa. Amma za ga na mutanen da wani abu tarin ƙasa za su yi sosai wanda za su iya hango wani kicen nesa, kuma in yi taho su suna nan sama su jefa mashi abin da su jefa mai, za su sami sauƙi na mai na yaƙi. Mun fahimta? Wannan duka ya faru ne daga baya-baya, abannan wasu daga cikin suka koyi irin wannan. Amma za ga munan gano mu da yaƙi kan tsauni ake hawa. In an zo za a yaƙe ku, ku hau sama kan tsauni ko da dutse, kuna harbo dutse, za ku iya samun galawa da izinin Allah. An fahimta? Kamar kaga mu yaran mu kamukawa, in ka je Neja za su nuna maka wannan shine gidan mutanen Kirimba, wannan gidan mutanen Kasamwa, wannan shine gidan mutanen Bugyangada, wannan su ne gidan mutanen tsaunuka tsaunuka, haka zaka ta gani. An fahimta? Duk gidajen su ne nan sama kan tsaunin suke, da in yaƙi ya zo daidai su dinga jeho ko dutse ne ko ba su da kayan aiki. Kai kafin ka hawo dutsen an jewa ba an harbi mutum ya koma ƙasa. Mun fahimta? To su ma suka shiga cikin wannan ganuwa nasu, suka warware alƙawari da manzo Allah. Manzo Allah ko ya yaƙe su, aka je aka tsare su, aka tsare su a cikin garin su, aka zagaye su cikin garin su har kwana 15. Da ƙarshe suka ga cewa lallai wannan dai abin ya fi ƙarfin su, suka zo suka bi hukuncin manzo Allah, suka ce manzo Allah musu hukuncin da zai musu. Mun fahimta? To Ubay Abdullahi bin Ubay bin Salul ya zo yana neman masu sauƙi, har dai abin da ya faru tsakanin su da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya musu hukuncin da ya musu. Wannan shine gazwa ta me ta Banu Qainuqa.
Na
Na'am.
Wannan daidai yake da wannan ba da raha'i.
Bayan ta kuma shine aka kuma idin duha.
Muna da ha kuma da ha'i.
Na'am, a ba matsala ai dama wannan larabci ne riƙa su da larabcin su. Mu ba ahalin lugha ba ne, ya ahalin lugha ne da kai da shi ko. Wa ghazwatu sawiq thumma qarqara wal ghazwu fi thalithati al mushtahira. Sannan ghazwatu sawiq thumma qarqara, bayan ghazwatu sawiq sai qarqara. Wannan su an saɓani, wasu malamai suna ganin ghazwatu sawiq ita ce qarqara din, wasu kuma suna ganin a'a, sawiq daban, qarqara daban. Daga ciki malam ya ci tafiya tafi akan wannan, kan sai kawo harafin thumma. Mun fahimta? Mana bayan sawiq thumma qarqara. Sai ce wal gazu fi thalithati al mushtahira. Sannan kuma wasu yaƙe-yaƙen sun shahara a cikin shekara na uku. Yanzu ya gama magana akan me yaƙoƙin da suka faru a ina shekara ta biyu. To daga ci akwai gazo ta sawiq, sannan kuma akwai gazo ta karkara idan an tafi akan yanda shi ma ya tafi akan cewa daban-daban suke. Ita wannan gazo ta sawiq an sa mata suna gazo ta sawiq saboda abin da ya faru a lokacin. Abu Sufyan kafin ya musulunta radiyallahu anhu shine ya ɗauko runduna daga Makka bayan an je an yi galaba da su, an yi galaba a kansu a yaƙin Badar. Da ya je Madina ya ce shi ho bai da ba zai sami natsuwa da kwanciyar hankali ba har sai ya zo yaƙi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine ya fito da wasu, da ya taho da su suka zo suka sami wani mutum musulmi a gonansa suka kashe shi. Manzon sallallahu alaihi labari ya ce a bi su, aka bi su. To suna cikin tafiya suna gudu na tsira, suna da Abinci da abin sha suka dinga watsarwa, suka ji sun masu nauyi, saboda haka ba za su iya gudu wanda dace ba, suna wurgarwa. To daga ciki akwai kaman kace farau farau ko mace kunun zaki, irin kunun zaki da suke ba shine sawaik ba, wanda muka faɗi muka ji a cikin hadisi ko a cikin karatu na kitabu tauhid ko yace me, aha, me sunan me hadisi ma, kana yalutu lahum sawiqa ko suwaiqa famata fa aka fo ala kabari, wanda suke ce mashi me, lata. Mun fahimta? To yalutu lahum sawiqa, yana masu kaman kace kunun zaki. To su ma suna irin wannan kunun zaki da abun shan su mai dan daɗi daɗi, suka dinga watsar da shi kawai. Ya ka samu sunan wannan abun, aka samu suna gazwatu sawiq, saboda an watsar da kunun zaki da abun sha a ciki.
An yaƙe su, an yaƙe su ko su?
Na ana bisa guje kaman ba su buga ba, bar mu ji, bari ya gama kiran sallah sai na baka ba shi kira sallah ba binji, saboda kila zai ce mutane su zo.
Salatu salatu sai a salatu daga baya.
Na'am.
Ana yin haka.
وسبب هذه الغزوة وهو أن المشركين لما رجعوا إلى مكة من بدر حرم أبو سفيان الدهن حتى يعثر من محمد وأصحابه صلى الله عليه وسلم رضي الله عنهم بمن أصيب من قومه، فخرج إلى 200 راكب، يفتو أكم متاني نوع 200 da mutane 200 kenan. Wa qila fi 40 rakiban, wasun ce kuma mutum 40 ne. Hatta wasalul madinata laylan, walamma kana waqtu sahri kharaja Abu Sufyan fawajada rajulan min al-ansari fi harthihi faqatalahu wa ujiza wa dhahaba, فخرج رسول الله صلى الله عليه وسلم بمن معه في إثره، معناه سكب ساون سكنا. وجعل أبو سفيان وأصحابه يلقون جرب والسويق الذي هو زادهم يتخففون منها حتى يسرعوا سيرهم خوفا من الطلب، فجعل المسلمون يأخذونها، فسميت غزوة السويقة ولهذا ثم قرقرة. Wannan shine abin da malam ya kawo anan. Wannan ba su kawo magana an buga ko ba a buga ba, Allahu a'lam. Thumma qarqara, ce thumma ghazwatul qarqara, yuqalu qarqaratul kadri lin-nasbi min al-muharram ala ra'si 23 shahran min muhajirihi, wa kana alladhi hamala al-liwa صلى الله عليه وسلم علي بن أبي طالب، واستخلف المدينة بأم المكتوم ابن أم مكتوم، فكان بلغه أن بهذه الموضع جمع من سليم وغطفان، فصار إليهم فلم يجد في المجال أحد، وأرسل نفر من أصحابه في أعلى الوادي، واستقبلهم رسول الله صلى الله عليه وسلم في بطن الوادي، ووجد رعاء فيهم غلام يقال له يسار، فسأله رسول الله صلى الله عليه وسلم فسأله عن الناس فقال لا علم لي بهم، فانصرف رسول الله فقد زفر بالنعم وانحدر. To shi ma dai ba buga aka yi ba, amma dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sami, alaikum salam, ya sami mutane sun yi tsoro, duk sun watse, ba sami bugawa ba, duk sun wawatse. Ya ji labarin mutanen sun zo ga Tufan, to amma da ya tafi bai sami kowa ba, amma abubuwan da suka babbari nasu duka aka samu ni'imomi, amma dai ba buga yaki ba saboda mutane sun yi tsoro. Muna tare? Na'am. To saboda haka sai malam da ya ce wal gazu fi thalithatil mushtahira, shine gashi na farko ya ce fi Ghatafana wa Bani Salimin, wanda ya dan ballo mana yanzu a cikin wannan karatu na muka yanzu, mana Ghatafan da Bani Salim. Wa Ummu Kulthum ibnatul Karimi zawwaja Uthmana biha wa khassa, thumma tazawwaja an-nabiyyu Hafsa. Saboda haka fi Ghatafan akwai yaki da kai na Ghatafan duk a cikin me shekara ta uku, wa Bani Salim da yaki da kai na Bani Sulaim shi ma a cikin me a cikin shekara ta uku, wa Ummu Kulthum ibnatul Karimi da kuma Ummu Kulthum yar Karramamme manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zawwaja Uthmana, an aura ma Uthman ko ta aure Usman biha wa Hafsa, ma'ana Uthman ya aure ta kuma aka keɓance shi da ita. Thumma tazawwaja an-nabiyyu Hafsa, daga nan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kuma ya aure Hafsa bint Umar radiyallahu anhuma. Muna tare? Lokacin da mijinta ya sake ta, Umar sai ga cewa to yanzu yarsa yanzu ba ta da miji, yanzu ya zai yi? Sai tashi ya je wajen Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, ya bijiro masa cewa ‘yata Hafsa tana gida, ko za ka aura? Abubakar Siddiq ya yi shiru. Ya bijiro ma Uthman, Uthman ya ce yanzu ba magana aure a yanzu gaskiya yanzu. Ya jawo shi magana da Uthman ya mashi, amma da kuma Abubakar ya yi shiru, sai ji kuma na Abubakar ma ya fi zafi, shi ko magana bai ba. To ashe da ƙarshe dai shi Abubakar radiyallahu anhu ya ji manzo Allah sallallahu yana yabon, yana baya, yana mai, yana ambaton Hafsa din. To shi kuma bai sun ya zo ya ce to ai ni bana ba zan aure ta ba saboda manzo Allah sallallahu alaihi ya ce kaza. To bai sai bayyana sirrin manzo Allah sai shiru. To da ƙarshe dai manzo Allah sallallahu ya zo ya bayyana yana son Hafsa kuma ya aure ta. Mun fahimta? To ita Hafsa din kuma ka baka sami matsala daga baya sai sake ta. An fahimta? Sai sake ta. Da ya sake ta daga baya malaika Jibril ya ce mashi ya mai da ita, kamar sheta, domin ta kasance sawwama qawwama, ta kasance baiwa Allah ce mai yawan azumi, mai yawan tsayuwar dare, bai kamata a ƙyale ta ba. Mun fahimta? Saboda kaɗan shi a zai ce maka to ai ka gani dama matan ka aban ai kafiri ne, domin shi ne shi a dama wajen shi Umar kafiri ne ko ita ma Hafsa din kafira ce a wajen wa, a wajen dan Shi'a. Mun fahimta? To kaga da wannan zai iya fakewa ya ce to ai gashi manzo Allah suke ta ma, saboda nuna cewa ba musulma bace, ba mutumin kirka ba, kirki bace, shi yasa manzo Allah suke ta. To bayan ya suke ta, hadisi ya tabbata mala'ika Jibril ya zo ce mai sheta. Mun fahimta? Shi ne gashi nan hadisi na daɗe Hafsa din ta kasance da kafin manzo Allah ya aure ta tana ƙarƙashin Hunayf bin Hudhafa as-Sahmi al-Badri. Walaqad talaqaha an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa amarahu Allah bi muraja'atiha. Saboda haka da manzala sake ta sai Allah ya umurce shi da mai da ita. Faqad rawal Hakim min hadith Anas radiyallahu anhu anna nabiy sallallahu alaihi wasallam talaqa Hafsa fa atahu Jibril. Cewa da manzala ya saki Hafsa sai malaika Jibril ya zo masa alaihi salatu wassalam, aminci Allah tabbata gare shi. Faqala sai ce ya Muhammad, ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, talaqta Hafsa, ka saki Hafsa, wa hiya sawwamatun qawwamatun, alhalan ku ta kasance mai yawan azumi ko mai yawan tsayuwar dare, wa hiya zawjatuka fil janna. Kama dan shi ya zo yayi sami wani riba, sai sa kan malaika Jibril sai kammala gaba ɗaya, saboda nuna maka cewa an turmushi hancin dan shi'a inda kan Hafsa ne ko kuma matarka ce a aljanna. Shikenan an gama. Balai shi a ce maka to ai da manzo Allah ya rasu din kin ta canza. A to matanka ne a aljanna. Wa ba shi labari? Malaika Jibril. Malaika Jibril kuma wa ya aiko shi? Allah ya aiko shi. Saboda haka kaga Hafsa dan shi bai da wani faka akan Hafsa, sai dai son zuciya. Radiyallahu anha ko radiyallahu anhunna jami'a. Faraja'aha, sai manzo Allah ko mai da ita. Shikenan sai manzo Allah ne ya mai da Hafsa radiyallahu anha. Kasan dama inda dan shi yake samun kuma magana akan Hafsa dama wuri biyu ne, daga wannan sakin da manzo Allah ya yi mata, sai kuma magana cikin suratul Tahrim, wani abubuwan da ya faru. Mun fahimta? Yana daga cikin abin da dan shi'a yake samun dama ya ci mutuncin Hafsa radiyallahu anha, kuma dukkanin baya da daman komai akai, saboda wannan hadisi ya riga ya gama kuma ya ce matanka ce a aljanna. Shikenan kenan ma abin da ta yi na cikin suratul Tahrim wanda Allah ya ce in ta tuba ila Allah wa qad sagat qulubukuma, ta wuce. Kuma gashi wani hadisi ya zo daga baya ya ce me matar shi ne a aljanna. Mun fahimci wannan?
Saboda haka ɗan Shi'a, Allah ya shirya da ɗan Shi'a akan matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da abokan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya, da manzo Allah ma shi ma karan kansa gaba ɗaya, saboda shi ma ba tsira yi ba inda kan ɗan Shi'a ne. Allah ya kiyaye mu. Wannan shine a taƙaice. Ina ga sai mu tsaya nan. Mun yi baki tara ko? Na'am, ban ji ba. A babin mene? Saura ɗaya?
Biyu. Wa Zainab kuma ila fi
Ok, to sai mu bar mu karanta shi. Wa Zainaban thumma gaza ila Uhud fi shahri Shawwal wa hamra il Asad. Sannan bayan aure Hafsa sai kuma ya aure Zainab dire a wannan shekaran. Thumma gaza ila Uhud, sannan yayi yaki zuwa Uhud. Wannan bai kam ba za mu iya karanta shi ba, saboda yaƙin Uhud sai mun karanto tarihinsa gaba ɗaya insha Allah. Mu dai bashi a nan, in mun zo sai mu haɗa Uhud din da sauran can gaba. Yanzu wannan ne wa Zainab, sai manzo Allah ya aure mai Zainab, ita ce Zainab bintu Khuzaima al-Hilaliyya min Bani Amir bin Sa'sa'a. Ita ce ya aura bayan ya aure Hafsa. Mun fahimta? Yawwa, to da ya aure ta, ita ma kana tusamma ummu masakin, ita ce ake kira da maman miskinai, saboda yawan sadaka da take ma bayan Allah miskinai, ya ka mata ummu masakin. Mun fahimta? Ko tana da falalanta cikin matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam radiyallahu anhunna ajma'in. Na'am, insha Allah in mun zo gaba sai maimaita wannan baitin, sai mu ci gaba da shari'a kan yaƙin Uhud din in Allah ya yarda. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.